Ban san da wani idan zan kalle ku ba. Musamman Nasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Mahmud. Allah ya gafarta wa Mahmud. Mahmud ya isa ɗan halak tsantsa. Lokacin da na umarce shi ya aure ki, bai iya buɗe bakinsa ya ce wani abu ba. Sai ni da na fuskanta na tambaye shi. Mahmud, na ga tun da ne maka magana auren mai sunan Hajiya, sai na ga ka canja fuska, ranka bai so ba. Menene a jikin mai sunan Hajiya na abin ƙi na wanda ba za a aure ta ba har kake nuna baka so?
Ki haƙuri Hajiya, amma akwai wasu abubuwa ne da take aikatawa wadda na sha yi mata faɗa, musamman wasu irin mutane take mu'amala da su. Na yi mata faɗa, na yi mata faɗa, amma ta ƙi ji.
To kana nufin cewa mai sunan Hajiya tana yawo kenan ko?
Ai duk unguwar nan babu wanda bai san abubuwan da take aikatawa ba. Ana ma kallon ta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
To shine kai kake faɗa a mamadinsu, tunda su ba za su iya zuwa su same ni ne su gaya min ba. Amma kai sun baka saƙo ka zo ka faɗa. To ai Mahmud, idan mai sunan Hajiya ba ta da tarbiyya, to ashe kai ma baka da tarbiyya kenan. Saboda tsawon tashin ka dai da kai a gaban nan nawa har Allah ya kai ka wannan matsayin, baka tashi ka ga mahaifinka a raye ba. A guna ka zauna, ni na rene ka, ni na koya maka tarbiyyar da har Allah ya raya ka har ka zama haka. Ita ma mai sunan Hajiyan haka tunda iyayenta suka rasu a gona take, ni na goya ta. To kaga shikenan ba ku da tarbiyya kenan gaba ɗaya.
Ki haƙuri Hajiya. Idan har wani abin zai bata miki rai, duk abin da ke so in aikata zan aikata. Idan har kika ga ban aure ta ba, to sai dai mutuwa ce ta raba. Ki haƙuri ki yafe mu.
To alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Eh, Allah ya maka albarka, Allah sa a gama lafiya. Yaron nan tun da ya aure ki bai taɓa zuwa gidan nan ya gaya min cewa ga abin da kika yi masa ba, har ya koma ga Ubangiji. Ashe ɗan halal ne cikakke. Allah ya ji kan Muhammad. Allah ya saka mishi.
Kai Nasir. Nasir.
Wai na zaka je Nasir? Kai Nasir. Dawo daga nan.
Mafi yawan lokuta da kuke ganina a cikin damuwa, har ma nakan zubar da hawayena. Ba komai ke damuna ba face yadda Usman ya kauce wa tafarki. A daidai lokacin da shi kuma Nasir, wanda na san cewa ba ɗana ba ne, shi ne akan hanya madaidaiciya. Da a ce idan na bari Nasir ya gaje ni ban saɓa wa Allah ba, wallahi ba zan bar wannan wasiyar ba. Saboda yadda ya mun biyayya fiye da 'ya'yan da na haifa. A cikin dukiyata akwai naira miliyan 20 ta Nasar ce. Haƙƙinsa ne na wahala da ya mun a kasuwa. Sannan ni kuma Na ba shi kyautar kaso 1 cikin huɗu na dukiyata, saboda ina tausayin Nasar, rayuwar Nasar a bayana. Kai kuma Usman, Allah ya shirye ka gane gaskiya.
Kun ji abin da wannan takarda ta biyu ta kunsa.
Ina da magana an bani dama.
To, Nasir, muna sauraron ka.
Na gode da wannan kuɗaɗen da Abba ya bani, amma ba zan karɓi ko sisi ba.
Nasir, ka sani wannan kuɗi da Alhaji ya rubuta ya ce a baka, da kuma kason da ya ce ya baka, duk duniya ba wanda ya isa ya hana a baka shi. Sunansu sun zama naka. Kuma ka gode ma Allah da Allah ya yi ka mutumin kirki. Dama haka Allah yake al'amarinsa. Allah baya duba nasabar mutum, da zuciya da ayyukan mutum Allah yake duba. Saboda haka ina so ka ɗauki wannan abu da ya faru da kai a matsayin ƙaddara, wanda ba wanda ya wuce Allah ya jarrabe shi da irin wannan.
Babu shakka Allah shi ne abin godewa, kuma na gode masa da ya halicce ni ba tare da na zaɓa ba. Ni kaɗai na san irin halin da zuciyata take ta farfasa a yanzu. Kuma wani kuɗi ne Kuma wani kuɗi ne zai siya min suturar da na rasa a yayin da duniya za ta kalle ni cewa ni ba ɗan gidan nan ba ne.
Nasir, ka daina cewa kai ba ɗan gidan nan ba ne. Babu wanda zai ji sirrin gidan nan. Za ka ci gaba da zama a matsayin ɗan cikin gidan nan. Sannan duk abubuwan da suka faru a baya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, kuma ya wuce. Mu zamo kalifofi da za su ci gaba da tafiyar da harkokin mahaifinmu yadda ya kamata, ka ji?
Na ji daɗin wannan kalaman naka, kuma dama ina yi wa Allah kyakkyawan zaton ba zai tozartar da ɗan gidan Abba mutumin kirki ba. Kuma a duk lokacin da na yi sallah zan dinga yi ma addu'ar Allah ya shirya ka.
Ka yi haƙuri yaya, babu inda za ka je, muna son zama da kai. Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka zauna. Bai kamata ka tafi wani waje ba, saboda tun baba yana da rai yake mana bishara kai ne za ka gaje shi. In ka tafi wani waje ba za mu ji daɗi ba.
Nasir, ka duba ka ga koken da 'yan uwanka suke yi tare da sun fi so su rayu tare da kai. Amma fa ka sani Nasir, duk buƙatar su rayu da kai, ni na fi su son in kasance tare da kai. Saboda duk lokacin da na ganka Nasir, ganinka nake kamar Alhaji. Ka ji ko? Ka yi haƙuri.
Alhamdulillah. Nasir, wannan zan iya cewa bayan roƙo a jawabin Hajiya idan ka fuskanta akwai umarni, kuma na tabbatar ba za ka tozarta umarnin Hajiya ba. Don haka duk wannan magana alhamdulillah mun zo ƙarshe. Ni wa Annabi salati.
Ba na kokwanton ke ce Allah ya ƙaddara cewa za ki haife ni, amma ba shi ne ya ƙaddara miki cewa za ki haife ni ta wannan hanyar ba.
Amma da kin yi haƙuri, da kin same ni ta hanyar da Allah ya halatta miki.
Nasir, a wannan rana ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni ƙuru-ƙuru.
Domin duk abin da mutum ya samu ta haramtacciyar hanya, da ya yi haƙuri Allah zai ba shi ta halattacciyar hanya. Amma zan so na nisanta daga wannan cikin al'ummar mu tafi tare da ke. Domin idan ba mu kasance tare ba, biyayyata za ta samu tawaya a gare ki.
Na san duk abin da ake kira rashin adalci a rayuwa na yi maka shi, amma don Allah ka yafe ni. Ba wai ba na son binka ba ne, ni ma ina jin tsoron abin da kake tsoro. To amma ina makoma ƙanwarka wadda take da rauni da buƙata ta a yanzu. Nasir, kai haƙuri, ka kasance tare da ni a duk inda nake. Ba na buƙatar wani ya nisanta da ni tsakanin kai da Madina.
Wasiya, wasiya.